Akwai wanda shi sata suke, shi da abokinsa suke yin sata. To ɗaya sata a rumbu suke yi, su je su ɗebe mutane hatsi. Shi kuma rumbu in ka shiga ba a ganin ka, kuma za a ji motsinka. To sai ɗaya ya zo ya tsaya akan hanya, shi kuma sai ya shiga rumbun yana tattaro hatsin, yana kullewa da igiya. Shi kuma in ya ji motsi sai ya gaya ma na cikin rumbun cewa ya masa inkiya cewa akwai motsi, shi kuma sai ya lafa, sai an zo an wuce. Shikenan, in ya gama kuma ya ce masa, "Ka iya fitowa yanzu." Saboda haka sai satar rumbu dole sai da mai gane ma. To sai ya ɗaure, sai ya fito, ya su tafi su siyar. To sai shi abokin satan mai ganewan sai ya tafiya, shi kuma ɓarawon ya rasa yadda zai ya shiga rumbu ya sata, ba wanda, tunda ba a gano ka, ba wanda zai gane maka hanya ko ya kalle maka ka shiga. Kana mutum ya zo ya ji ana motsi a cikin rumbu, ya sa akwai ɓarawo, saboda haka zai ɗau mataki. To sai ɗauko ɗansa, sai ce ma ɗan, bai gaya ma ɗan me za a yi ba, sai kawo shi gefen hanya, sai ya aje shi, sai ya ce, "Zan shiga can, in ka ga wani ka ce min baba ana ganin ka." Shikenan, uba ya shiga da igiyarsa rumbu, ya ɗaura hatsi, ya ɗaura hatsi, ya ɗaure. Sai kawai sai yaro ya ce kawai ba wanda ya taho. Sai yaro ya ce, "Baba, ana ganin ka, baba, ana ganin ka." Sai uban ya yi ƙoƙari ya fito da gudu, sai ya zo ya ce yaron, ya duba gabas, yamma, kudu, arewa, bai ga kowa ba. Ya ce, "Ya kace ana gani na?" Sai ce, "Ai a makaranta akwai mana cewa duk inda kake Allah yana ganin ka. To ka ce duk wanda yake ganin ka in gaya ma, to shi sa na gaya ma ana ganin ka." Ya yi shiru, ya ce wa ɗan, "Zo mu tafi gida." An fasa. To kaga an gaya ma yaro a makaranta cewa an ta'budallaha ka annaka tarahu, fa in lam takun tarahu fa innahu yaraka.
Kafin ka koya ɗan ɗanka boko da kasuwanci, ka koya ɗan ɗanka tauhidi da Ƙur'ani, saboda ɗan ɗanka idan ya koyi tauhidi da Ƙur'ani zai iya taimakon kanshi, kuma kai ma ya taimaka maka duniya da lahira. Duk wanda ya yaɗa wannan bidiyon ko yi duwitu da wannan bidiyon, Allah ya azarta rayuwar shi, Allah sa ya gama da duniya lafiya.